What's up, curious guys? Kar ku gani haka, abu biyu ne ke damina. Na farko, of course, azumin ne. Na biyu kuma abin da nake son faɗa yanzu, saboda shi ma yana damina. Amma kafin nan, bari in ga muku wani disclaimer. Ba wai ina son dawo da tsana ko kuma gaba a tsakankanin fararen fata da bakakin fata bane. Ina son wayar da kan mutanen mu ne, saboda masana suka ce idan ka san tarihinka, to ka san waye kai. Sannan kuma tunda ina yin content nawa da yaren Hausa ne, wannan zai fi dacewa a ce ni ne wannan abun, saboda idan kai wannan content ɗin da Turanci, ana iya banning na account naka, saboda AI da robot suna iya gano abun da kake faɗa, sannan kuma su yi banning na account naka a kusan duka social media platform. Ina ga YouTube ne kaɗai ba sa yin wannan abun ko kuma ba su ɗauka da tsauri ba. Shi yasa idan har kuka ji daɗin wannan video, saboda na san zai wuce part 1, to ina so ku je ku yi subscribe na YouTube channel nawa, saboda zan ci gaba da posting. Sannan kuma wasu fotunan da ba zan iya posting nasu a nan ba, zan iya posting nasu a can gurin. Sannan kuma zai sa in yi bayani mai zurfi akan abubuwan da nake son faɗa yanzu. Biyo bayan abun da ya faru a ƙasar Morocco na kashe bakakin fata da ake yi saboda kawai su bakake ne. To wannan ne yasa nake so mu farka. Da yawa daga cikinmu, idan fararen fata suka mu'amalance mu, suka saka irin kayan da muke sakawa, ko kuma suka yi rawa wakokin mu, shikenan mun ɗauke su abin ɗaukakawa. Amma kafin fara wannan magana, kai karan kanka idan ka san tarihin kasanka, eh, da ɗan Najeriya nake yi, tura yarinya yar shekara 18, Alexandra Kent ne ko menene wannan, ta zo ta bamu yancin kai. Ka saba ga baki ɗaya, amma tura yarinya yar shekara 18 ita ne za ta zo ta baku yancin kai. Daga sai kun samu yancin kai kuwa? Ka samu yancin kai kuwa? Bari in gaya muku wasu abubuwan da fararen fata suka yi wa bakakin fata, wanda ni dai ba san ko ku ba, ba zan taɓa manta da wannan abun ba, kuma duk wani mai kishin bakin fata bai kamata ya manta da wannan abun ba. Maudu'in mu na yau shine bautar da bayi bakaki, wato black slavery. Bari in dinga faɗan abu da Turanci, ko kuma ce duk abu da kuka ga na yi a wannan bidiyon, to ko kusan dalili ne. Daga hotunan da za a gadisar da su, da wasu maganganun da za a ɗan kwakwabar da su, da wasu abubuwan da za a saka sauti a kai, duka kawai kasancewa saboda ba na son account nawa yayi. Ina fata kun fahimta. Farko dai ina so kasancewa idan kai ɗalibi ne kuma aka zo kan subject na history, to duk abin da za a faɗa ma a can kawai ka karanta shi ne saboda ka wuce jarabawanka, amma wayo ba din ka riƙe shi a kanka ba. Saboda mun riga mun san cewa wannan abun da ake kira da makaranta an yi shi ne saboda mu dinga ganin fararen fata abubuwan ɗaukakawa, ba asalin yadda suke ba. Shi yasa za ka ga ko da yaushe idan aka yi wani abu, kai bature, kai shege bature, kai turawa. Ba haka asalin abun yake ba. Bari in ga muku kaɗan daga cikin abubuwan da suka yi mana. A lokacin da ake bautar da bakaken fata ko kusa, ana amfani da fatar su a matsayin abubuwan gyara jaka, bel da dai sauransu, kamar yadda ake yi da fatan dabbobi. Yeah, ana amfani da fatun mu. Sannan kuma akwai wasanni daban-daban da suke da mu, musamman ma yaran bakaken fata, wanda suke amfani da shi kawai a matsayin wasannin da zai sa su nishaɗi. Misali, kamar yadda suke ɗaukan yaro ƙarami, jariri bakin fata, su je su saka shi a cikin kogi kawai saboda wannan kada ya zo yana bin shi, kuma yana gudu yana ihu, suna dariya da dai sauransu. Akwai kuma wanda ake yi wanda za a tona rami, sai a saka yaro, sai a bar iyakan shi kawai, sai ya wannan yawancin matan ne, mata fararen fata ne suke, sai su zagaye, sai su dinga yin shot da kan jaririn. Kan jaririn ne ya saura a sama, duk jikin shi an rufe a ƙasa, yana ihu da dai sauransu, kuma yana raye, wanda har zai kawo lokacin da ma saboda yadda ake yin shot da kai din da dai sauransu, zai wani lokaci ma kan yana ficewa ya bar gangar Sannan kuma wannan kalma na picnic, ko ka san ina ya samo asali?
I never expected it.
Ya samo asali ne saboda yadda ake ɗaukan baƙin fata a je a rataye shi a jikin bishiya, sai fararen fata zo sai su zagaye, sai a ba wa kowa wuka, sai ya dinga yana harbawa, in yayi miss, in ya caka ce ya caka, in yayi miss. Wannan wai wasa ne wanda ake yi da baƙin fata, wanda shi ma a nan picnic ya samo asali. Sannan kuma musamman idan ana so a sayar da bakaken fata, musamman ma matansu, to ana cire su ne sindir haihuwar uwarsu, sannan sai a aje su, wanda haka yasa duk wani wanda zai zo ya siya yana so ya duba, sai kuma da dai sauran, saboda suna iya amfani da su a matsayin toys.
You get it?
Sannan na sun duk wanda suka yi nursery sun san wannan waƙar na "Jingle bell, jingle bell". Kusa daga ina wannan ya samo asali? Ya samo asali ne saboda ana ɗaura bakaken fata a wuyansu, saboda in suna tafiya yana kalan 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 kalan. So duk lokacin da wani bakin fata ya so ya gudu, yana so ya ‘yantar da kanshi daga bauta, za su dinga jin wannan karan, za su ji wannan karan, kuma za su zo su kama shi, kuma wannan suna amfani da shi suna dariya da dai sauransu. Sannan ko ka san daga ina "pants down" ake cewa ko menene sagging, pants sagging, ka san daga ina samo asali? Ya zo samo asali ne saboda abun da ake wa bakaken fata, musamman ma ƙarfin cikin su. Idan aka duba ga cewa kana da ƙarfi, zaka zo kai taurin kai, sai a ma a mazaunanka amma da abubuwa ba zan iya faɗa ba. In aka yi maka su, Sannan kuma sai a tuɓe wandonka, mutane su dinga ganin abun da aka yi maka as a form of disgrace. Sannan kuma za a yi hakan a gaban iyalanka ne. Hakan zai sa a kashe maka duk wani ƙwarin gwiwanka na jin cewa kai wani ne ko kuma za ka iya yin wani abu. Sannan kuma kamar yadda kake ɗaukar ragonka ka ɓula mai kunne ko ka yanka mai kunne ko ka yi wani abu da zai nuna cewa wannan naka ne, to haka ake wa bakaken fata a da. Saboda idan aka ɗauko bayi, akwai wanda suke iya saka ƙarfe a wuta sai su yi branding na shi bakin fata, akwai wanda kuma za a cire mai kunne ɗaya ne ko kuma da wani abubuwan da zai nuna cewa mallakin wani ne. Sannan kuma idan kai wani laifi, to ana iya yanke maka hannu ɗaya ko kafa ɗaya a matsayin horo. Sannan kuma gashinmu da kuke gani ana amfani da shi wajen yin wannan abun da zai sa taushi a wurin zama ko akan gado ko wani abu. Wanda daman duk yawancin abubuwan da na gaya muku yawanci an ciccire su a Google, saboda shi karan kanshi Google ma yana manipulator ne. Ma'ana abu ne wanda aka gyara gaskiyan shi saboda kar a gan shi a yanda yake asali a zahirance shi. Amma shi wannan na gashin, yana ga har yanzu akwai wasu fotuna da suke yawo akan intanet akan yanda ake amfani da gashi a cire a mai da shi wurin zama ko wani abu haka. Sannan kuma ko ka san menene ma'anan kalmar "mama's fuck" ta samo asali? Na san kun san asalin kalmar wanda ake amfani da shi wurin yin zagi da sauransu. Wasu na tunanin ma suka yi wannan zagi kamar sun waye ko wani abu. To ya samo asali ne daga asalin abin da kalmar yake nufi. Saboda ana toshe idon shi yaron, sannan kuma a toshe bakin ita maman, sannan sai a sa su su wa junansu. Wanda haka yake sa su samu abun zagi nan gaba idan bakaken fatar sun so su nuna jijji da kai ko wani abu, sai su dinga ce musu "ah, mama's fuck", kun fahimta ai. Sannan kuma abun tashin hankali shine ana amfani da bakaken fata da yanda ake amfani da rago. Eh, ina nufin a saka a miya ko a yi wani farfesun shi ko wani abu. Na san kun san me haka yake nufi. Sannan kuma dandake da kuka sani ana yi wa bakaken fata, musamman ma mazajen su dandake, ko kuma wani lokaci in aka yi dandaken sannan sai a yankar da abun, kun gane, kwayaye guda biyun za a fasa su sannan a yankar da su, wanda hakan zai saka duk wani jiji da kanshi da wani ƙarfin shi ya tafi. Sannan kuma akwai matan da ake fake su a wani masana'anta, eh, masana'antan ƙera jarirai baƙaƙe, wanda daga baya za su zo su girma su ci gaba da yi musu aiki. Za a nemo mata masu jini a jiki daga shekara 15 zuwa shekara 40, sannan a ajiye su a can gurin, sannan a nemo maza masu ji a jiki, sai a dinga haifan yara, ana haifan su, ana girmar da su, ana saka su a bauta. Sannan kuma suna da wani yadda akan cewa mu bakaken fata muna da juriya, wanda hakan ne yasa suna amfani da sassan jikinmu da dama wajen gyara abubuwan da suke so. Misali, suna iya amfani da haƙwaranmu, musamman ma haƙwaran su bai da ƙarfi, so suna iya cire haƙwaranmu. Kamar akwai aka ce George Washington ma yana da guda ɗaya wanda ana iya amfani da haƙwaranmu a cire, a gyara, a saka shi a jikin shape na haƙori na ƙarfe, sai wato wanda ya rasa haƙorin shi daga cikin fararen fata ya dinga sa wannan a matsayin sabon haƙorin shi. Sannan kuma bayan nan ana iya amfani da mu wajen yin experiment, ma'ana wajen yin bincike ta fannin lafiya, saboda za ka yi mamaki akan cewa ya aka yi aka san a'a ƙasusuwan da suke jikin mutum, a ga yanda zuciya yake, a ga yanda kaza yake. Ka san cewa da gaske sanda aka duba, ba wai an yi a wannan ba ne. Kuma babu wani anesthesia, babu wani abun da zai kashe maka wannan zafin. Haka kana ji da ranka, haka za a daddatsa ka, sannan kuma a yi kwatance da kai, a yi dudduba, akwai ilimi daga jikinka. Sannan kuma akwai wani kalma na gaba har yanzu, drapetomania, wanda ka san mene wannan kalma yake nufi? Wai kalma yana nufin duk wani bawan da ya so ya ‘yantar da kanshi daga bauta, to yana da wancan cutan. Sai suka ɗauka wai wancan a matsayin shi ma cuta ne in kana so ka ‘yantar da kanka. So za a maganin wannan cutan kuma shine a dinga zane ka sai ka dawo cikin hayyacinka, saboda wannan ɗin wani form of hauka ne suka ɗauka akan cewa ta yaya za ka yi tunanin ma ‘yantar da kanka, ba kalli kalan fatan da kuma kalan fatan mu ba, wanda haka suka ɗauka a matsayin cuta. Ba na so bidiyon ne ya tsayi, saboda haka za mu haɗu a part 2. Sannan kuma zan ki ɗora sauran fotuna saboda abubuwan da TikTok da sauran application suke yi. Idan kuna son cikakkun bayanai, ku je ku subscribe da sabon YouTube channel nawa saboda samun cikakkun bayanai. Bar wasa, nemi sani.